Ka duba agogonka yanzu, zaka ga ƙarfe nawa?
Ƙarfe 5 da minti 17 yanzu.
To idan kai tafiyar minti 3 akan wannan dogon layin, shine zai zama 5 da minti 20. Su ne za su kai ka ƙarshen titin. Kuma wannan tsayuwar da za ka yi shine zai yi daidai da za ka ga wani ɗan sahu yana zuwa. Zai zo ta ɓangaren hannunka na hagu ne, tana cikin mashin ɗin. Amma fa lalle Imam ka kula da kanka, saboda abin akwai matuƙar haɗari.
Gargada.
Ita ce matar gidan kuma ita ce jakar gidan.
To shi wannan waye?
Ɗan akuya kenan, shine sunan da ya dace da shi.
Ina so kai min dukkanin abin da na saka kai min.
Kin manta da ƙaramin zoben da yake hannunki.
Akwai matsala.
Ni ma na sani.
Yanzu me abin yi?
Ni ma ban sani ba.
To amma ya aka kika san abin da ya faru da ni?
Gargada.
Shin baki san cewa idan kika tafi kika banni zaki banni cikin masifa ba?
Me ya rage maka?
Kin san ko me kika aikata haka?
Ai kai ma ka sani.
Ina da yakinin za mu gano inda wannan matsalar take.
Ba za ka taɓa gane komai ba.
Haziki kuma fasihi mai gaskiya da riƙon amana, kirkinsa ya sa baya hangen irin gargadar da ake shirya masa, sai dai kashi an zo wajen, domin kuwa an zo inda gizo ke sakar. Haka zalika tura ta kai bango. Gargada.
Ba kya tunanin za ta iya sanar da Imam duk abubuwan da suke faruwa?
Ba na tunanin haka.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, sannan kuma ƙarshen alewa ƙasa.
Za ki tona asirinmu ko kuma za ki tona asirin kanki ke da Imam?
Yayin da na aminta da ke, ashe ke burin ki ga bayana.
Ki je ki tona wannan sirrin.
Kuma menene dalilin?
Ki gaya masa waye ne.
Waye kai?
Imam Nuruddin Al-Hussein.
Kuma gashi baka taba gaina a zahiri ba. Dakata Imam, akwai alƙawari tsakanina da su. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Na barka lafiya Alhaji.
Na hango akwai wata gargada.
Ta fara ɗaya haka? Don gudun gargada.
A ina kuma gargadan take?
Gargada. Turka-turka da neman warware lissafinsa, haka zalika ba sa iya gane cewar menene gaskiyar lamarin. Gargada.
Idan har abin da kake tunani yana nufin cewa
Hakan ba zai yiwu ba.
Amma kin san me zai faru?
Ai ko ni na sani.
Kai baka san komai ba.
Duk masifar su akai na ta ƙare.
Wannan abu ne wanda ya shafi rai da rayuwa.
Duka suna gurin Ubangiji.
Ina ma a ce ni nake da wannan kakin da ke jikinka.
Ba zai taɓa tasiri a kansu ba.
Zan kawo ƙarshen su.
Ba zan sake dawowa gidan nan ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Gargada. Mashiryin wannan shiri Lawal Ahmad, wanda ya ɗauki nauyi Alinuhu.
Ai sun zuma da sheƙe ni.
Ba zai taɓa tunano wannan lokacin ba.
Sai na ga buzunsu.
Kuma dukkanin ma ƙididdige muke.
Kuma zan iya kawo miki sunan kowa.
To a bani na gani.
To a jikinsa akwai na'ura.
Kaga aikin hankali.
Labari da ba da umarni Nura Mustapha Waye. Gargada.